Barka dai jama'a, ina yin wannan bidiyon ne a martani zuwa ga wani malami, Sheikh Muhammad bin Othman Kano, wanda kwanan nan ya samu wata sana'ar yawo, yana cika kunnuwan mutane da bayanai cewa su zaɓi Muslim Muslim ticket, wanda yin hakan ba laifi ba ne, amma hujjojin da yake kawowa akan cewan dama ce ta samu duk inda musulmai suke tsammanin suna da yawa ko suke ganin sun fi Krista rinjaye, to sai su gaggauta su wato su danne su, su murƙushe su. Babban misali da ya ɗauko shine jihar Kaduna. Ya ɗauko jihar Kaduna yana yaba wa Nasir El-Rufai akan rawan da ya taka. Rawan da ya taka kuwa ba wai ga tsare rayukan mutane ba, ba ga kawo ci gaban tattalin arziki ba, amma ga yadda ya Muslim Muslim ticket. Idan wasu ba su sani ba, ba lallai wai ya ci zaɓe ba ne. Da ɗaurin gindin Janar Muhammadu Buhari da shi kanshi Nasir El-Rufai suka yi maguɗi, suka ɗauko mace musulma saboda su kauda Kirista daga fagen siyasan jihar Kaduna. Saboda a idon duniya a ɗauka yana yi ne saboda gender equality ko kuma saboda kyautatawa mata. Alhali kuwa aƙida ce, baƙar aniya ce ta addini yake bi. Shi yasa jihar Kaduna yau ta zama headquarter 'yan ta'adda. A jihar Kaduna ne ake kaɓe jirgin saman Air Force. A jihar Kaduna ne 'yan ta'adda suke kai wa NDA hari, su kashe sojoji kuma suka yi kidnapping wasu daga cikinsu. A jihar Kaduna ne ɗalibai na College of Forestry na Kaduna aka ɗauke su, aka je aka ɓoye su a jeji. Sojoji ba san inda suke ba, amma irin su Sheikh Mahmud Gumi suna iya zuwa su tattauna da su, har ma su gaya musu cewa sojojin da suke Kirista su ne suke kuntata musu, amma ba sojojin da suke musulmi ba. A jihar Kaduna ake kulla wannan munafuncin. A jihar Kaduna da aka yi wa basarake Kirista kisan gilla, sannan gwamna ya je ya mai da wurin emirate, ya naɗa musu sarautan emir. Wuri ne da mafi rinjaye Kirista ne. A jihar Kaduna ne ake kwatantawa mutane misalin yadda ake amfani da ƙarfin gwamnati, wato state powers, a ɗora ƙarfin wani addini akan wani babu gaira babu dalili. Yana tsammanin kenan sun yi rinjaye, ba rinjaye ba ne. Wayannan mutanen da kake kira arna ba arna ba ne, Kirista ne su. Kuma a aƙidarsu da Allahn da suke bi, wanda suke kira Yahweh, Allah na Ibrahim, Yakub da Ishaku, kai mafi ƙanƙanci cikinsu ya fi ka imani, mafi ƙanƙanci cikin addinin Kirista ya fi ka imani, mafi ƙanƙanci cikin addinin Yahudanci ya fi ka imani. Saboda haka wayannan mutanen ba wai an murƙushe su ba ne kawai dai saboda yau an tara kwamishinoni sun zama zallan musulmai, ko ministoci sun zama musulmai, ko gwamna da deputy sun zama musulmai, wannan bai nuna an murƙushe su ba. Saboda haka yana yawo yana yaudaran mutane. Ina so ku sani, ire-iren wayannan malaman ba su ne mafi rinjaye ba, kuma ba su ne wakilan musulmai ko addinin arewacin Najeriya ba. 'Yan kalilan ne a cikinsu wayanda suna goyon bayan 'yan ta'adda, kamar irin su Sheikh Mahmud Gumi, wayanda suke cewa kada a zaɓi wanda zai zo ya murƙushe 'yan ta'adda, amma a zaɓi wanda zai zo ya biya musu buƙatan saboda a zauna lafiya. Babu wani wuri a tarihin duniya inda aka taɓa biya wa ɗan ta'adda a buƙatar shi. In ka je Afghanistan, har yau ana cin mutuncin mutane, kuma wayanda ake cin zarafinsu musulmai ne. In ka taho Najeriya, shugabancin Buhari da yadda ya mai da kowane mukami na ya zama cewa sai musulmin arewa ne zai riƙe, bai kyautata rayuwar 'yan Katsina ba inda ya fito, bai kyautata rayuwar musulmin da ke a Zamfara ba, bai kyautata rayuwar musulmin da ke a Niger ba, bai kyautata rayuwar musulmin da ke a jihar Kaduna ba, bai kyautata rayuwar musulmin da ke a Arewa maso gabashin Najeriya ba. Saboda haka mu kauda, mu daina sauraron irin wayannan mugayen mutanen. Irinsu ne za su iya amfani da ƙarfin 'yan ta'adda ba don komai ba domin su kashe Kirista. Kiristan Najeriya kuwa ba su ne dalilin da ya sa ake wayannan kashe-kashen ba. Kiristan Najeriya ba su ne Boko Haram ba. Kiristan Najeriya ba su ne ISWAP ba. Saboda haka in ya fito yana kamfen ɗin shi, yana iya yi, amma ya ɗebo addini yana neman ya kawo ƙiyayya, yana neman ya tada yaƙin basasa a Najeriya. Saboda haka a yi banza da shi. Ire-irensu suna nan bila adadin. Saƙona ga 'yan Najeriya shine mu sani cewa lokaci ya yi da za mu haɗa kai, lokaci ya yi da za mu kau da bambancin addini da na ƙabilanci, mu zaɓi shugaba wanda zai zo ya yi aiki, wanda zai zo ya kyautata rayuwar talaka, wanda zai tsare rayukanmu, amma ba shugabanni da irin wayannan sheik ɗin suke zuwa suna yawo suna yayatawa ba, cewa a haɗa kai a murƙushe arna, a haɗa kai a taka ma arna birki. Wayannan mutanen ba arna ba ne. Wayannan mutanen suna da Allahn da suke bi. Kai kuwa banda baƙar ƙiyayya babu abin da ke a zuciyarka. Baka je kayi kuka akan an kashe mutane a Zamfara ba, baka je kayi kuka akan almajiran da suke yawo akan titi ba, baka je kayi kuka akan cewan babu tsaro a Najeriya ba, amma kai naka kawai shine a yi gangami.
A danne talakawa, a yi gangami, a murƙushe arna. Ita kenan buƙatar da kake so a biya maka. Saboda haka ina so in mai da hankalin mu ciwon ire-iren mutanen nan 'yan tsiraru ne, ba su da yawa. Kawai suna amfani ne da ɗan power ɗin da suke da shi su riƙa yaudarar mutane, suna kawo wa mutane tashin hankali. Na gode. Idan ka ji wannan, ka yayata. Idan kai fasto ne, idan kai limami ne, idan kai daga kudu kake ko daga arewa, mu yi iya ƙoƙarin mu ga da cewa mun wayar da jama'a, mu nemi shugabanni da za su maido da darajar Najeriya da darajar ran mutum a Najeriya. Na gode.